إله إلا الله، لا إله إلا الله. ولا إله المصطفى إن يكن عيب فيا فلا والله يا فلا العيب.
Allah da maka lafiya. Amin. Allah da maka amin amin.
Amin.
Karya makiya.
Hasbukallah.
Ya ce ni shi yana ga kamar labari ya kawo mai daɗi, ashe akasi. Umar bin Khattab yana jin wannan gadiba wanta fa sai fusata ya kumbura, hatta kada yamla'u ma baina shu'batayir rahli, sai da ya kusa saboda yadda ya dinga kumburi ya cika tsakanin kuraitanin siddin da yake kai, kurciya ta siddi ta gaba da ta baya su ne shu'ubatayar rahli, kurciyar gaba ta baya sai da ya kusa cika ta saboda ya timba ya fusata ya kumbura. Shiwa Sayyidina Umar faƙala ya kumbura ya fusata ya ce, wa man huwa wai haka, wani mutum ne wannan kai canka, faɗa min wani mutum ne wannan yake ba da ƙur'ani da ka kawai ana kwafa kamar wahayi ake mai. Ƙala ya ce Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ne. Kewaye shi ake kawai da kai ta faɗa ƙur'ani ta rubuta. Fama za la yudfa wa yusarra anhu al-ghadab, sai na ga yana hucewa yana sacewa, fushinsa yana sacewa, yana fushinsa yana bacewa, sai na ga fushinsa yana tafiya hatta ada ilali, sai da ya dawo cikin nutsuwarsa da hayyacin sai da yake da farko da ya ji na faɗa Abdullahi ibn Mas'ud. Da ya zaci wani ne ya agar yake wa halitta ayoyi ake kwafa, wannan shi yasa ya fusata. Ana cewa Abdullahi ibn Mas'ud sai ya sace. Sun makale ce wallahi ma a'lamu baqiya minan nas ahadun huwa ahqqu bi dhalika minhu. In ji wa Umar ibn Khattab ce wallahi, sai da ya rantsuwa, na rantse maka da Allah ban san ba cikin mutane wani ɗaya da ya ragu a yau a ban ƙasa da ya cancanci ya haka in ban da shi, shi kadai, shi kadai zai hakan ƙyale shi ya zauna da ka kawai duk abin da ya ce Allah ya ce na'am Allah ya ce kawai a rubuta. Ya ce shi kadai ne a cikin mutane kaf ya ragu wanda zai wannan. Jama'a ke wannan magana Sayyidina Umar kanwa Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wasa uhaddisuka an zalika, bari in gaya maka yadda aka yi ya sa shi daban ne, shi kadai ne yanzu duk abin da ya ce Allah ya ce ba na buƙatar sai an ɗauko kwafi da kan ya faɗa shi ke Allah ya ce, ya ce bari in gaya ma dalili na. Shi kansa wa Umar bin Khattab ba da wai ka ba ne ba hadisi na yi ka da muta'assibatil mu'asiri da qadir tadaw kullum min as-sanadayn. Game da isnadi, me matsayin isnadi? To ba na son ja muku da nisa kan isnadi. Muta'assiban mu'asirai su kansu sun sallama isnadi. Kuma ba ku misali da muta'assibi da nake yin misali da shi, Shu'aib al-Arnaut, sharhin takharijin Musnad, a duba wannan hadisi na dubu afuwan na 175, a ga me ya ce isnadahu sahihani, domin Shu'aib al-Arnaut tashi kawo hadisin a sinadai biyu ya koro ya dora hadisin kansu da isnadi biyu ya rawaito hadisin wannan da na karanta. To Arnaud cewa yayi dukkan isnadin biyu sahihai ne, al-awwal ala shartu shaykhain, na farkon ma akan sharadin Bukhari da Muslim, rijalus shaykhain ne, rijal Bukhari wa Muslim ne, wasani rijalu siqatu, Na biyu ba rijalu shaykhaini ba ne, amma duka amintattu ne. Kuma shi ma na biyun mutum ɗaya ne ce ba rijalu shaykhaini ba ne, mutum ɗaya ne, amma sauran duk su ma rijalu shaykhaini ne. Shi ma kuma ɗayan siƙa ne, da ka isnadun sahihun, hadisi ne sahihi bisa sharadin Bukhari da Muslim. Shi Abdullahi bin Mas'ud ba wai magana ake ta iya zamanin annabi, wanda zamanin annabi ma bai da tanka, shi kuma zai zama bayan annabi wani ya zo ya fi shi. To kenan a bayan annabi an samu wasu malaman Qur'ani fiye da annabi, domin shi wannan yayan annabi ne. In mun daga ta magana Ibn Hajar, kenan waɗanda suka yaye waɗanda suka zo bayan annabi sun fi annabi iya Qur'ani. Ina fatan gane. In ne almajiran wasu da suka zo bayan annabi sun fi almajiran annabi iya Qur'ani, kenan waɗannan malaman na Qur'ani sun fi annabi iya Qur'ani. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. To abin da zan rufe da shi, wata magana da na ganta wasu daga shehunanmu akan wannan matsala ta hana Abdullahi bin Mas'ud da ya rubuta Qur'ani. Wannan manyan malamanmu ne, Allah ya musu afuwa, ya musu zakai da alkhairi. Yake nuna ya tsawaita zance ta abin takaici da irin wannan abu wanda na gaya muku fa, duk wanda ya shiga rantsin nan ba a banza na sa shi a baka ba, sai dai a wani gun kawai in bi shi, amma a nan dai za ka samu ko ya ƙarya ko ya yi wa Allah, ko ya ƙirƙiri ƙarya ya ce Allah ya rago ya ƙaryata Allah, ko ya ce annabi ya faɗa bayan ƙarya yake, ko ya ƙaryata annabi, ko ce shehuwa ne ko sahabi ne ya ce bayan sahabi bai ce ba, ko kuma ya ƙaryata sahabin ko malamin, ko shi ya tasa ƙaryar ya nuna ma cewa eh a nasi ce ya kwaskwari ba irin wannan ta Ibn Hajar. Ga sanan na ta fito da su shiru, sai da ce Ibn Hajar ce Allah ya daɗe shi, Allah ya ƙara masa karama lafiya, Allah ya yafe masa, amma wallahi na da ya faɗa babu shi Allah su kawo babu, Allah ya daɗe shi. Amma
بسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله في البداية والشكر له في النهاية، حمدا يشمل جميع المحامد، حمدا ينجينا من جميع الفتن والمحن والبلايا، حمدا يكون سببا لنزول الأمن والأمان في ربوع نيجيريا عامة وفي ربوع برنو وفلوات سمبيسا إلى تخوم كاتسينا تا يؤم ولاية زنفرة، بالأخص قراها المنكوبة، حمدا يرش رذاذ الاستقرار يقفوه السيل الجرار من الهدوء قبل من الهدوء على امتداد الطريق السيار بين كادونا وأبوجا، حمدا ينوب به الرغد عن الضيق، حمدا يملأ به الرخاء فراغ الغلاء، حمدا يزعزع به الفرح والمرح شكيمة الكآبة والترح، ويصبح به الذابل غضا واليابس طريا والعابس بشوشا والبالي جديدا والفقر غنى والمرض صحة والخسارة ربحا والهدم غنيمة والضلال رشدا والفرقة جمعا، حمدا لا بلبلة بعده ولا زلزلة معه، حمدا يكون له رضا ولنا حفظا وزخرا عند رب العالمين. والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود والحوض المورود وعلى المتمسكين به وآله ثاني اثني كتاب الله في حديث الثقلين، وعلى كل من خلف النبي فيهم خيرا من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين إلى يوم التلاقي لدى الحوض. أما بعد،
Godiya ta ƙara tabbata ga Allah, sarkin da cikin nufinsa da nufinsa da nufinsa da huwacewarsa da arzikinsa ya maimaita mana wannan shekara mai albarka. Gashi ta dawo cikin luɗufi da rahama, cikin ci gaba, cikin nasarori. Alhamdulillah, gashi yau muna gabatar da majalisi na 54, kuma majalisi na 54, darasi na farko a cikin darussan wannan tafsiri Wanda ya shiga shekararsa ta uku da assasawa, ko yi na uku kenan, ko shekara ta biyu, yi na uku. Muna gode Allah bisa wannan nima da roƙonsa ya cika ta yadda ya nuna mana farawa. Allah ka nuna mana gamawa cikin alkhairi da nasara. Allah, muna gode ma a farko, muna gode maka a ƙarshe. Godiya wadda take game dukkan nau'in abubuwan godiya, godiya wadda take tseratar da mu, ta zama sanadin tsiranmu daga dukkan fitinu da musibu da bala'o'i na duniya da lahira. Godiya wadda take zama sababi cikin saukar aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa a wannan ƙasa ta Najeriya baki ɗaya daga irin halin da take ciki na kakanikai. Ka sanya wannan godiya ta zama dalili cikin samun tsaro, musamman a jihohin Borno har Jazzan da ke kewaye da ita da sauran jihohi da suka haɗa har suka dangane da Katsina, su kuma game jihar Zamfara, musamman ƙauyukan nan da suke cikin musibu. Allah ka yaye. Godiya wadda za ta yi mana yayyafi na tabbatar zaman lafiya, wanda arziki yake tumbuɗi daga gare ka a gurbin talauci, nutsuwa a mahallin damuwa. Ka saukar da wannan tsaro da aminci a dukkan hanyoyin Najeriya, musamman hanyar da ta haɗa tsakanin Kaduna da Abuja. Allah ka yaye abin da ke cikinta na rashin jin daɗi. Godiya wadda za ta zama sababin yalwatar rayuwa daga kuncin da ake ciki. Godiya wadda za ta zama sababin saukar farashi daga hauhawar farashi. Godiya wadda za ta gusar da baƙin ciki ta maye gurbinsa da farin ciki. Godiya wadda za ta mai da busasshe ya zama ɗanye, wanda ya yankwane ya zama rayayye, wanda ya tsufa ya zama sabo, talauci ya zama wadata, rashin lafiya ta zama lafiya, wadata ta zama riba, rashi ya zama ganima, ɓata ya zama shiriya, rabuwa ta zama haɗuwa. Ta ba wata girgiza tare da ita. Godiya wadda za ta zama sanadin yardarka da dawo mana yardarka da amincinka a duniyarmu da lahira, kuma ta zama sanadin tsiranmu a ranar alkiyama. Sannan wassalatu wassalamu ala sahibil maqamil mahmud. Allah kai tsira, Allah kai aminci ga ma'abocin makamin nan abin yabawa, wal haudil mawrud, ma'abocin tafkin nan abin zuwawa, da alayensa da wanda ya riko da su, waɗanda su ne tagwayen Alƙur'ani, kamar da ya zo a hadisin inni tarikun fikum saƙalain. Ya Allah, ka game wannan salati da salami ga dukkan wanda ya maye wa Annabi alaihi salatu wassalamu da alkhairi cikin waɗannan alaye nasa, ya kyautata mu'amala gare su, ya mutunta su, ya girmama su, daga dukkan nau'in sahabbai da tabi'ai da al'umma baki ɗaya, har ya zuwa ranar da za mu haɗu da Annabi a tafki yadda ya mana alkawari, da mu da shi da Ƙur'ani da ahalinsa. Ka sanya mu daga cikin waɗanda ba su tozarta amana Annabi ba bayansa. Bayan wannan godiya, bayan wannan salati da taslimi, ina cewa faqad wasala bina al-hadithu fil am al-madi ila tafsil ma dara min al-ahdath fi qadiyyati jam'i al-Qur'an al-Karim, ibtida'an min ahdi al-khalifatayn al-awwalayn wa intiha'an bi ahdi al-khalifati ath-thalith Uthman ibn Affan rahmatullahi ta'ala alayhim. Idan ba manta ba, tafsirinmu na bara mun kwana cikin bayani da na koro na tantance irin abubuwan da suka faru na tarihi gurin Tattara Alƙur'ani mai girma, na koro bayani tun daga zamanin khalifofin Annabi biyu har zuwa kan halifin Annabi na uku, Uthman ibn Affan, ramar Allah ta tabbata gare su. Wa kana aktharu shay'in athara al-jadala fil qadiyya huwa tawkil Uthman ibn Affan ila al-mushaf ila Sa'id ibn al-As. Mafi girman abin da to a kawo takardar tambayar, mun buɗe wannan ƙofar ne? To ko da yake ka tambaye ni da na ce ka kawo, na samu lokaci na duba, haka ne. To ba laifi in mun samu lokaci ma duba, amma da yake akwai baki wataƙila ba dole mu amsa yau ba, sai mu amsa gobe. Ta wannan karatun ba kamar na satin sati ba ne Juma'a, wannan na kullum kullum ne, daga nan har kwana 30 insha Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahim, amin. Ya jama'a, na koro wannan karatu a wajen me? A wajen shimfiɗa ƙa'idodin da tafsiri zai tafi kai. Na ɗauko abin da yake na ulumu tafsir, irin ƙawa'idu da usulu da furu'u na ilimin tafsiri da abubuwan da ya kamata mu san su kafin mu shiga tafsiri don gudun mufaja'a. Kamar da na sha faɗa mana, 'yan uwa sun matsa wajen lalle a dasa wannan makaranta don neman a samu ci gaba daga inda aka tsaya, a inganta abin da ya watakila jikata, a sabunta shi, abin da ya tsufa, a kuma daɗa tahririn tafsirin Alƙur'ani daidai da irin fahimtar da a yau muke da buƙatar ta. Wataƙila wanda suka wuce shekaru da dama rabon da a yi sababbin tafsiri, abu ɗaya ake ta kwafa. Al'amura sun sabunta da yana da buƙata, suna da buƙata a sabunta ma'anoni don su dace da tafiyar zamani. Wannan yasa na ɗauko muku karatun da dole ba makawa a yi shi, har an samu raki daga wasu da wataƙil da gangan ko kuma garaje ko rashin fahimta na cewa ana ɗauko al'amura masu nauyi ana kawo musu mushkiloli na ƙadan, kuma ba a halli, halli ya zama ajalan su, dan me za a dinga irin wannan? Na ce to ai matsalar shine kowa da kiwon da ya karɓe shi. Ni haka tsarin karatu na yake. Fi sabilillah, na duba tafsirai, na ga ba zan iya tafsiri bisa yawan abubuwan da aka rubuta a cikin littafin tafsiri, suna buƙatar asara rariya kansu. Alhamdulillah, abin da ya faru tsawon shekara guda aya ne. Wannan yasa yanzu na samu cinye zango mai nisa. Albarkar karatun rayuwa bayan mutuwa ya gayyato min mawdu'ai da yawa da da suna a duhu, nake tunanin a nan zan tauna su, amma yanzu alhamdulillah sun zama a haske. Jama'a, an fito haske, an fahimci ina na nufa, an fahimci me nake faɗa. Masu ganin matsaloli nake jawa, yanzu dukkan Allah mutum ya gane matsaloli nake kawarwa. Matsaloli ne kwance da in ma ba mu motso su ba za a motsa su a yaƙe mu da su. Na ga gwamma mu mu motso su don mu maganin su kafin masu motsa su don su baje mu da su su motso su. Kuma yanzu kowa alhamdulillah ala basira, mai goyon baya da mai musu da mai ƙauna da ɗan adawa, sai dai a ki gaskiya, amma duk mai bin maganganun nan na ya san ba san rai ba, kuma yin sunan shine zaman addinin mu lafiya. To bara karatun namu yana kan batun ƙabiyar tattara Qur'ani. Mun kwana, idan ba a manta ba, cikin mushkilar nan da ta motsa alƙaluman marubuta da yawa daga malamai suka zalunce ta, suka yi bambanci a kanta. A tsari na, na rantse na ɗauki alƙawari, duk abin da zan faɗa a nan sai wanda na san Allah ya tsaye da ni zan iya faɗa masa shi a matsayin iyakar gaskiyar da na gani. Neman yaban masu yabo ko tsoron sukan masu suka ba zai sa in zo in yi rufa-rufa in ƙarya ba. A'a, zan iya rufe makarantar, amma ba zan iya birin-birin in zo ku taru kun ban amana in dinga muku ƙarya irin yadda da yawa daga malamai suka yi don wasu su zauna lafiya, wasu don makamansu, wasu don abin da su suka sani. A kawo nassi gaba a baya a datse, A ɗauke wani a kai wani gu. Haka ne? Rayuwa bayan mutuwa ga tunan ta yaye muku hijabi iri-iri. To gaskiya da gumu rawa an ce ni masu magana gwamnatin tashi dan zo in dinga irin wannan tatsuniyoyi, ina karerai, ina babban kiya, gwamma ka in tafsiri. Wannan shi ya ja na koro karatu. Masu a ja baki, na ce ku yi haƙuri, ko zan ja baki sai na gama fitowar da masu sauraro a yami a wani tsarin za a ja shi. Shine yanzu kuma muke ci gaba. Ba mamaki bana a ja bakin, duk da dai jan bakin kun ga su da ana ja musu. Kun ga da yake shago ya ci shuruwa shiru kake ji. Eh, ba ka jin cewa bid'a ne jan baki, amma dai iya bincike na lalle a dukkan makarantun tafsiri na sahabbai da wanda suka bi ba a jan baki. Kuma ina nan ko ba buɗe ta karɓar gyara, an samu jan baki zan ja baki, in ba a samu jan baki ba zan ja wa kaina. In an samu nassi na jan baki zan ja. Kawai abin da na fuskanta, abin da ya kawo jan baki sauƙaƙewa, saboda mafi yawan malaman tafsiri ba mahaddata ba ne. Yasa suke sa mahaddata, tunda kowa da layinsa. Dan da ke Qur'ani da ilimin Qur'ani wani ɓangare ne mai zaman kansa, haddasa da gogayya cikin tajwidi shi ma wani ɓangare ne. To sai suke raba abun. Kai malamin tafsiri sai ka zauna ka ba wa ɓangaren ka haƙƙin saka nemo kuma alarama mahaddaci masanin tajwidi shi kuma ya dinga jan baki ya ɗauke wannan ɓangare nasa. Dan kar ka zama a handame su mahaddata ya zama sun hadda kuma suna zaune ga aikinsu ba a ba su ba. To amma tun da yanzu wani abu ne mun zo zamanin da komai a ce ina hujjarsa. Haka ne? Idan uzuri ya sa malamai Allah ya saka musu da alkhairi, a babul masalil mursala sun ba da damar a ja baki, wannan ba laifi ba ne. Amma sai dai zama babul masalil mursala. To amma ni yanzu a tsari na, na ga zan iya ja ba wannan uzurin, zan iya jan bakin ni ba. Da haka ba ni da uzuri ni yanzu na a ja baki, sai dai idan an samu mun nassin jan baki. Ina jira. Malaman su gafarce ni, ba da su nake ba, su dama mu da mu da su, da mu almajiransu sun koyar da mu bid'a iri biyar ce, kamar da shi ɗan Fodiyo ya faɗa mana a cikin Ihya'us Sunna. Akwai wajiba ma, akwai mai kyau, akwai. To mu ba mu da wannan matsalar. Rigimar ta fi shafar 'yan sai an ruwaito da su nake. A ina aka ruwaito jan baki? Majabaki ya ja, mai fasarawa ya fasara. Wannan na cigiya. Iya bincike na ba samu ba. To na koro jawabi jama'a. Izuwa nukuda muhimmiya shine Usman Ibn Affan rahimahullah shine wanda ya aiki na biyu a mafi shaharar riwaya, amma wasu riwaya suna cewa shine aiki na uku da aka yi wa Alƙur'ani gun tattarawa. To in ba manta ba, ina magana kan suwaye suka tattara Ƙur'ani. Abin da ya inganta, wannan aiki na ƙarshe, wato na uku, wanda Usman Ibn Affan rahimahullahu yayi, kad ayyana Zaid ibn Sabit katiban likaunihi aktaban nas. Ya ayyana marubucin da zai aikin rubutun Ƙur'anin da za a tara, Zaid ibn Sabit, saboda tambayar da yawa jama'a waye ya fi iya rubutu, aka ce Zaid ibn Sabit. Hikimar kawo wannan a nan, zan ɗora kan karatun da muka tsaya a wancan shekarar. Maganar Bin Hajar al-Asqalani, shi ya ce a'a, an sa Zaid ibn Sabit ya rubutu saboda kasancewar shi ne katibin wahayi. To ba haka yake a littattafai ba. Shi Usman Ibn Affan rahimahullah ya ce wane ne ya fi rubutu, kawai tambayar da yake nan. Haka yake a littattafai, suka ce Zaid ibn Sabit. Kuma inda dan shi ne marubucin wahayi aka sa shi aikin sakataranci a tattara Ƙur'ani, to me ya kawo Sa'id ibn al-As gurin ba da shiftar rubuta Ƙur'ani? Sadda Ƙur'ani sauka gaba ɗaya ba a haife shi ba. Har kun gani babu awo. Kuma a wannan gun aka fi buƙatar wanda aka yi da shi. Shi rubutu Ba buƙatar naƙalta daga annabi tunda ba shi baya rubutu sallallahu alaihi wasallam. Amma karanta Qur'ani fa yana buƙatar naƙali, dole a cira daga annabi. To in ya zama na ba da shifta wanda ya ɗauki alhakin ba da shifta rubuta Qur'ani bai ciri ko da alif daga annabi ba, to ya kuma za ka zo kana kafa mana hujja da cewa Zaidu dan Sabiti dan shi ne marubuci a ƙasashen wanda ake ga abin da ya fi buƙatar naƙali ba a sa wanda yake da naƙali ba? Ba wannan ne ba dalili. Fahimce mu. Karatu na kai tsaye yanzu za mu shiga cikin amsoshin da na ce zan bashi tun daga waccan shekarar, cewa ne ma a shekarar za a kafin ta dawo za a yi. To amma turidu wa uridu wala yakunu illa ma Allahu yurid. Yau ga shekarar ta dawo ba a ƙara yin jawhar ba sai wannan zamani. Sai dai abin godiyar Allah, a sai ake, a tafi ake, a gaba ake, ba a baya. Tun daga wancan hutun zuwa wannan rana ta yau ba a samu yankewar majalisi daidai da lokaci ɗaya ba, sai ma darussa muhimmai da buhusu masu matuƙar muhimmanci da aka hasala. Alhamdulillah ala zalika. Rigimar da na jata wadda ta tada ƙura ba wani na jata ba ta take kawai dai watakila wasu daga malamai ba sa bahasi ko kuma ba su da jara'ar faɗar abin da suka gani yadda aka rubuta. Sun fi karkata zuwa ga abin da za a dinga algaba ta mana kowa yana yabo. Ni kuma na fi karkata ga abin da zan gama da Allah lafiya, ko da kowa zai soke abin da na gani a rubuce shi zan faɗa, ba zan ƙarya ba. Kuma ko na ga abu a rubuce na ga ƙarya ne ba zan bi ba. Wannan bai hana girmama malamin da ya rubuta shi ba, saboda cika ta Allah ce. Amma wallahi ba zan bi mutum kan abin da ya tabbata gare ni ƙarya ne ko sarrai ne ba ko kuskure ne. Ga gaskiyarsa ta bayyana gare ni, ga daidansa ya bayyana gare ni, a ba zan yi ba. Abin da na fahimta wanda shi ne zai zauna da ni lafiya a lahira shi zan faɗa. An fahimci wannan? Kuma ya ishi masu bi alƙalanci cewa bayan gama karatun nan kaɗan aka samu hayaƙi ya kuma tarnakewa, wanda aka tara malamai aka kira wannan almajiri miskini gajiyayye. Na murna da ganin malamai don an ce a karatuttuka na ɗauko al'amura da sun rusa musulunci. Na ce wallahi fata na a gyara. Barakallahu fikum. Malamai ku taimake ni kan mutu da wannan matsala, ku gyara, zan faɗi ƙas muku godiya. Zuwa yau ba wanda ya ce ga gyara. Kenan abin da na faɗa kawai bakon abu ne amma gaskiya ne, dan da ba gaskiya ba ne da shekara bata dawo ba wanda ya tauna harafi da na faɗa ce ƙarya kake, ko baka fahimta ba, ko ƙarawa kai, ko ragewa kai, ko canjawa kai. Walillahi. Shi ne rigimar aji Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu a cikin kwamitin rubuta Qur'ani ba a sa shi ba. Me yasa ya zama matsalar rashin sa shi gun wasu daga malamai? Cewa annabi ya naɗa shi muddin za a ciri Qur'ani yana sayar da Jibril ya saukar da shi, shi za a taɓa. In matsala ce wannan Bukhari ne ya jawo, Muslim ne, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dawud, Nasa'i, har su na gaba da su Imam Malik, Abdurrazzaq As-San'ani, su Ahmad dan Hanbali da na baya da su duk sun haɗu kan wannan. Istaqri'ul Qur'ana min arba'a. Wannan shi jawo wannan tababa cewa ba kuma rashin sa shi ba, abu ya zama ma aka samu saɓani da shi gagari na karanta ba. To ba nufin mu mu shiga cikin wannan rigingimu ba, nufin mu dai mu yi bayanin yadda al'amari ya faru, ba nufin mu mu hukunta waɗanda suka yi wannan al'amura ga mai daidai ga mai kuskure ba. Nufin mu dai shine mu faɗi abin yadda ya faru. Dan me akwai wani muhimmin abu a cikin sanin wannan wani abu muhimmi. Me yasa nake kawo waɗannan mas'aloli?
Da suka zama baki tare da littafai mutawatirai ne mashahurai. Shi ne wallahi azimi jama'a, mafi yawan matsalolin da ta kunsu cikin littafan tafsiri, wannan ta daina taɓa wannan abu don wani abu za ku gani. Mafi yawan yau sassan baya shi, mafi yawan matsalolin da suka kunsu cikin littafan tafsiri sun biyo bayan kwamacalar da ba a tantance ba. Ba za ta yi kuma mu tantance ba, tabbas sai mun dawo kan abin da yake na gaskiya. Kuma insha Allah muna tafi za ku ga abin da nake faɗa, za ku gaskata ni. Allah ya dace da mu. Wa min ashkali ma jara hadisi hawlahu tasallutu Marwan ibn al-Hakam wa haibanatuhu al-kamila ala dhalika al-amal. Daga mafi rikitarwar abin da karatunmu na bara ya tattauna, maganar Marwan ibn al-Hakam. Alhamdulillah, a tsawon karatun rayuwa bayan mutuwa, ambaton Marwan ibn al-Hakam ya maimaitu da guri da yawa, ya kuma fito, ya fito muku da abin da ya sa na kafe sai an san su Marwan su waye su, da sharrin da suka dasa a cikin wannan addini, da wallahi ko mu cire shi ko ya cire mu daga addini, ko mu rusa addini. A rayuwa bayan mutuwa kun samu amsa. Haka ne? Da haka yanzu zangon ya taƙaita. Da zangon ta shiga wannan rintsi na ta jawo ana ta kila shekara watan ya ƙare ba a fahimci darasin yadda ya kamata ba. Amma mun sha watanni ne cikin nutsuwa. Jama'a, kun san waye Marwan. Jama'a, kun gane irin musibin da Marwan da ire-irensa suka shigar a cikin mafi ingancin littattafai. Na ba ku amsila da kafin in saba muku su an ce akwai su a littattafan nan, za ku ce kalla wala, za a ce babu. Amma da na faɗa, an duba an gani akwai abun mamaki. To me jawo su, su Marwan? Marwan, jama'a, na da hannu mutuƙa a matsalar wannan kwamiti wanda ya tattara Alƙur'ani. Kusan shi ne a gaskiyar magana chairman na wannan kwamiti. Marwan bin Hakam, ƙwarai. Huwa al-muhaymin al-kamil ala dhalika al-amal. Wa zalla ba'da iktibalihi musirran ala intiza'i an-nuskha allati inda Umm al-mu'minin Hafsa wa radiyallahu anha. Bayan an tara wannan Qur'ani, daga in ba ku manta ba, kuɗin da na kawo muhimmai, Marwan ibn Hakam ya yi yayinsa sai an karɓi kofin da yake hannun Nana Hafsa. Wannan kofi na hannun Nana Hafsa, Sayyidina Abubakar ne ya sa Zaid ibn Sabit da shawar Sayyidina Umar aka rubuta wannan kofi. Na kawo muku hadisai da riwayoyin Bukhari da sauran malaman hadisi. Wai lati dawwanaha Zaid ibn Sabit fi ahdi Abi Bakr as-Siddiq ba'da waqi'ati al-Yamama hina ashara lahu Umar bidhalika aw al-akasu kama fi riwayatin ukhra. Wa ya sa aka rubuta wannan musafi? Shine Khalifa Abubakar ibn Abi Quhafa as-Siddiq. A bayan waƙi'ar Yamama, wanda riwaya tana cewa Sayyidina Umar ne ya masa nuni da yi. Wata riwaya tana cewa shi kuma ne ya nuna wa Sayyidina Umar cewa a yi. Wata riwaya tana cewa shi Zaid ibn Sabit ne ya nuna a yi. Duk na kawo muku waɗannan riwayoyi domin a ƙarƙashin sanin su akwai fiqhu da za mu fitar. Wa ba'da wafati Umar baqiya inda bintihi Hafsa. Wanda wannan Qur'ani ya wanzu hannun ‘yarsa Hafsatu bintu Umar bayan wafatinsa, shi Sayyidina Umar. Walamma talaba minha Usman an tadfa'ahu ilayhi rafadata ta ahada ala an yaruddahu ilaiha. Bayan wafatin, bayan da aka zo rubuta Alƙur'ani, ko bayan wafatin Sayyidina Umar, Qur'ani ya koma hannun Nana Hafsa. Sayyidina Usman bin Affan Ya nemi ta ba shi wannan kwafi kamar da ne bayani, ta ƙi. Ya kuma nema ta ƙi. Da ƙarshe dai sai da aka samu yarjejeniya akan cewa zan baka amma bisa sharaɗin ka yi min alƙawari allazi la hinsa fihi, yadda na ara maka nan zaka damun da shi ba tare da salwantarsa ko wani abu daga cikinsa ba. Sai da aka yi wannan yarjejeniya. Al'amur lazi lam yujib Marwan. Sayyidina Usman ya cika alƙawari, ya mayar wa da Marwan, jazakallahu khair, wannan Qur'ani. Ta ya mayar wa da na Hafsa, afwan, wannan Qur'ani. Marwan bai ji daɗin mai da Qur'anin nan ba. Wa zalla yursilu ila Hafsa an taruddahu ilayhi fa abai. Ya dinga aiki a kawo masa Qur'ani, a dawo masa da Qur'ani, a kawo mai Qur'ani, ta dawo da Qur'ani, ta ƙi. Salim ibn Abdullah, Abdullah bin Umar yake cewa Nana Hafsa na rasuwa, ana binne ta, Marwan ibn al-Hakam ya aika wa da Abdullah Ibn Umar bil azima, ai bil jazmi, cewa ba shawara ba nake baka, ba alfarma ba nake nema a matsayina na ulul amri, inda dai shine a lokacin da gwamnati, gaskiyar magana shine da gwamnati. Inda kuna son ku gane daurin Marwan a wannan lokaci, kalli matsayin Abdullahi Ibn Umar. Khilafa ta zauna hannun mahaifinsa shekara 9 tana gidansu. Mahaifinsa yana cikin as-sabiqun al-awwalun. Mahaifinsa ba wata maziyya da za a faɗa ta sahabbai face ya shiga ciki. Amma ana cewa Nana Hafsa ta rasu, Marwan ya tura Abdullahi bin Umar ya ce wannan Qur'anin ina buƙatar sa yanzu yanzu ka kawo. Bai iya ce masa bari sai an jima ba, take bayar aka kai shi. Saboda a lokacin immunity nan babu, ta rasu. Mai immunity babu ita. Komai zai iya samun wa Abdullahi bin Umar. Wasani ba wai kawai gama garin sahabi ba ne, sahabi ne da suka yi mulki. Ba wai gama garin sahabi ba ne, sahabi ne da suke da falala ta musamman. Waye Marwan bin Hakam? Ɗaliki ɗan ɗaliki. Ke shi bai ma zama cikin ɗulaka ɗin ba, ubansa ne ɗaliki. Mal'uni ɗan mal'uni, tsaka ɗan tsaka. Amma kai tsaye arsala ilaihi bil azima, kun kiyaye ai karatun. Bil azima fa shine umarnin yanke ka kawo wani abu biyu baya. Take ba wa 'yan aiki suka tafi da Qur'ani. Dukkan marwaita sun haɗu ciki har da Muwaɗɗa ta Imam Malik. Lamma aqahu iyyahu amara bihi fashuqiqa wa hurriqa. Yace a kekketa Qur'ani nan, a ƙona Qur'ani nan. Wanda take tada tsiga cikin malamai, dan me za a dinga mutane wannan maganganu? Sai in ce dan me ba za a faɗa musu ba dai an yi? Ba a yi ba. Idan an yi yin bai zama laifi ba sai faɗar. Ha, saboda suna son a ci da Marwan radiyallahu anhu. Suna son aika aika Marwan ta ɓuya. Suna son barnar ta ci gaba da yaɗuwa. Na Marwan ya ce a kawo, ya kekketa shi ya ƙona. Wannan har a Muwaɗɗa ya zo. Sannan Marwan ya ce inna ma fa'altu haza li anna ma fihi qad kutiba wa hufiza. Ya faɗo ta hujja ta dabbanci wanda ba mai yadda da ita sai akuya. Mutum da mai hankali ba zai yadda da wannan hujja ta sa ta keta Alƙur'anin da Abubakar da Umar suka sa Zaid ibn Sabit ya rubuta musu. Abubakar radiyallahu anhu ya ci ajiyarsa, da zai wafati ya koma hannun halifa na biyu, ya ci ajiyarsa yana ɓoyansa, da zai wafati ya ƙi yadda ya tafi zuwa ga gidan hilafa ya ce ku bar shi gidana, ya ba ‘yarsa ya ce adana. Usman Ibn Affan ne ya tura a bashi aro, ta ce ba zan baka ba saboda girmansa wannan littafi. Ba ta ba da shi ba sai da ta rantsar da shi. Tana rasuwa Marwan ya tura aka karɓo ya kyakkita shi ƙona. To dole akwai karatun da malamai ba sa son jama'a su sani. Na in dai zan tafsiri ba zan koya duk abin da yake ya faru ba wanda ilimi yana bukatarsa, musamman daga abubuwa da irin wannan suna cikin abubuwan da annabi ya yi magana kai tsaye. Shi Marwan radda aka zo da shi na jariri, annabi ya ce Allah ya Ne maka tsaka ɗan tsaka. Kun ga shi an gama zance. Nassi ya bi ta kansa, za mu bi ta kansa. Haka aka yi. Wannan kuma masu cewa radiyallahu anhu suna da yanci, amma su yi mana alfarma. Muka annabi zai ce masa Allah ya tsine maka, mu ce mai radiyallahu anhu ba, ba ku mana adalci ba. In mu ba mu ce ba ku kyauta ba da kuke cewa da tsinannen annabi radiyallahu anhu. Mu in ba mu hana ku ba, bai kamata ku kuma ku tilace mu sai mu ma mu ce radiyallahu anhu. Kun tabbata annabi ya ce mai Allah ya tsine mai, ba mai musawa. Amma ku kun ga cewa annabi bai daidai ba, abin da ya kamata annabi ya ce masa yadda Allah ta tabbata kanka. Da haka yanzu ku kuke faɗa. To ba ma iya hana ku ba, ku ci gaba, ku ce mai ma sallallahu alaihi wasallam, kai ku ce mai subhanahu wa ta'ala. To ai akwai masu faɗa kuma an ce yanci ne na addini. To amma dan Allah ga kuma ka tilace ni in gani da ido na in tabbata ya inganta annabi ya tsine mai, kuma ba da ka ba, mu'jiza ta biyo bayan taɓargazar mutumin nan ta bayyana, tsini wannan ta cancance shi. Kai wallahi azimi, ko ya fi Mika'ilu yawan sujjada, annabi ya tsine masa, ba zan kuma ganin girmansa ba. Kaddara ma ya fi kowa kirki, in dai annabi ya tsine mani a gona an kare. To ai shine wakilin Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. To ballantana wa yayi Marwan, ku duba, ku tsaya kan irin hadisan sannan kawo muku wannan. Ba kai ba, ba ni ba, karan kaɗa miya manyan irin su Buhari yadda su da Marwan ta jefa su cikin ruwaita ta argaza irin wannan ta da ta zo a cikin littafi. An yi ko ba yi ba? Kaɗai wannan bai san musamman Marwan ba ya isa. To yasa aka karɓo ya ƙona. Ana tuna wannan karatu.